Da haka Kabiru Bashir Abdulhamid, idan kana kusa, bismillah. Idan kana kusa sai ka kira mu. In kana kusa sai ka kira, in kuma baka kusa to sai mu bar al'ummar manzo Allah su kira. Amma kana kusa anta aula. Ku kira kafin ya zo, ba matsala. Ku kira mu kafin ya zo ɗin. A to gashi yana kira. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkanka da ƙoƙari.
Barka ka dai.
Ya ƙoƙari da jama'a.
Kabiru Bashir Abdulhamid ne yake magana?
Eh, Baffa Hoto da shi kake magana.
To masha Allah, to muna sauraron ka. Allah ya sa ka ji abubuwan da muka bijirar.
Sannunka da ƙoƙari.
Ni ba sai kai mun sannu ba, ka gaba kana ji, ba na buƙatar wani sannu. Kana ji? Kawai ga abubuwan da muka bijirar, me za ka ce kawai, ba na son sannunka da Allah.
Ba za ka bari a tattauna a nitsa ba, yau da hayaniya ka zo.
A'a, ba wata hayaniya, mu je kawai, kai muke saurare.
Mutane za su amfana da tattauna wannan in dai kai nutsu.
Kai muke jira, kai ka tsaya ka mun sannu ne, ni kuma ba ciwo nake ba.
To, wannan abun da kai kusan zan iya cewa da kai haƙuri na ce maka tabarmar kunya shine abin da za mu yi tsari yanzu ƙarfe 11:10, zan yi 11:11 yanzu, zan yi minti 10 ina magana, zan baka minti 10 kai magana.
Jama'a, jama'a, me ra'ayinku? Wai zai yi minti 10, zan yi minti 10. Ko dai a yi minti biyar biyar.
Ya, minti 10 zan yi.
Minti 10 za ka yi?
In na minti 10, zan yi minti 10 sai in baka minti 10 ka yi jawabanka.
To shi kenan, babu matsala. Bismillah. Jama'a, a duba mana lokaci da kyau. Zai yi minti 10. Bismillah.
Akwai abin da abubuwan da kai yau sun fi kama da borin kunya. Ka sauka daga kan maimakon kai mun martani ka shiga wani abu na daban. Alhamdulillah, na gode Allah subhanahu wa ta'ala, duk duniya sun ji akan abin da ne magana. Yau kuma da ka tashi sai kai yan dabaru ka canza salo, ka juya akalar tattaunawar daga abin da muke magana zuwa wani abu na daban. Ka san maganganun da muke yi da da kai magana ne akan babu wani malami da isaɓa dangane da abin da kake faɗa na cewa an yi ijma'i, cewa duk malamai sun tafi akan cewa ijma'i ne, babu ko ɗaya malami da ya ce ba ijma'i ba kafin Muhammad Maqsud. Ka zo ka yi wannan, an ƙure ka, ka ji kunya ka tafi. An ɗauko matsala ta biyu kan batun saɓa mutum biyu idan aka mafi yawa suka tafi, nan ma ka ka bar ladanka. Ka zo ka yi magana akan batu na abin nan Ibn Abdul Barr da ka kama gansa, shi ma an zo an gaya maka kuskuren da kai, ka gudu ka bar ladanka. Wani abin da ka kashi ma da izinin Allah, in dai baka yi hayaniya ba, In dai baka hayaniya ba, mutane da izinin Allah za su fahimci cewa akan kuskure kake wannan zantukan da kake yi. Bari ɗan nuna musu cewa maganganun da kake a baki ne kawai. Kafin in shiga cikin abubuwan da kace ha'inci, zan ba da amsa a kansu domin mutane su gano cewa babu ha'inci. Daga cikin maganganun da kai yau, bari in ɗauko farko kawai. Tana batun wai a kawo kawai mutane da suka saba tun daga karni na farko, a kawo maka waɗanda suka saba. Wato abu da ban mamaki sosai, ina ga duk cikin waɗanda ka kawo babu mutum ɗaya da ya kai matsayin Sayyidina Hussein, Allah ya ƙara masa yadda. Kowa ya san ya yi fito na fito da Yazid, har ƙarshe Allah subhanahu wa ta'ala ya sa ajalinsa ya zo ya sha a wannan lokaci. Kowa ya san adadin mutanen da suke tare da shi a wannan lokacin da ya fito na fito da Yazid. Idan ka koma za ka ga mutanen Madina kawai a shekara ta 63 bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai da suka fito na fito da Yazid ibn Muawiya, wanda aka yi yaƙi na Harra a shekara ta 66, ta 63 afwan. Daga cikin waɗanda suka fito akwai sahabbai da 'ya'yan sahabbai. Daga cikinsu akwai Abu Sinan Ma'aqil ibn Sinan al-Ashja'i, akwai Abdullahi ibn Zaid ibn Asim al-Mazini, akwai Abdullahi ibn Hanzal al-Ansari, akwai Muhammad ibn Ubay ibn Ka'ab, akwai Muhammad ibn Amr ibn Hazm, akwai Mu'az ibn al-Haris al-Ansari, akwai Abdurrahman ibn Hatib ibn Abi Balta'a, akwai Muhammad bin Thabit ibn Qais bin Shammas. Hanan Abdurrahman bin al-Ash'ath shi ma ya fito a lokacinsa. Waɗanda suka bi shi akwai manyan sahabbai a cikin su lokacin da ya fito na fito da Hajjaj a shekara ta 82 an hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin wanda suka fito na fito da shi akwai Sa'id ibn Jubair, akwai Amir Sha'bi, akwai Abdurrahman ibn Abi Layla, akwai Jabir ibn Zaid Abu Sha'sha, akwai Muslim ibn Yasar al-Basri, akwai Abdullah ibn Shaddad ibn al-Had, akwai Aun ibn Abdullah ibn Utba ibn Mas'ud, akwai Qais ibn Abbad al-Qaisi al-Basri, da wasu da yawa cikin waɗanda suke ma da Alqur'ani ne. Haka Muhammad ibn Abdullah ibn al-Hasan ibn Ali ibn Abi Talib, wanda aka fi sani da Nafsu Zakiya, ya yi fito na fito da Abi Ja'far al-Mansur a Madina a shekara ta 145 bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda a lokacin Abu Hanifan da kake magana, wanda zan zo zan kore ka a kansa a cikin wannan tattaunawar tamu, za ka gaya min inda Abu Hanifa ya taraci akan maganarsa. Abu Hanifa a lokacin ya fatawa akan halaccin aje a mara masa baya, a taimaka masa, har kuɗi ya ɗauka ya dinga bayarwa ya agaza masa da ni. Imamu Malik a lokacin aka yi matsala ta bai'atul ikrah, cewa wai mutanen da suke Madina suka zo suka sami Imam Malik suka ce ga abin da Muhammad Nafsu Zaki ya fito yana nema, kuma gashi mun yi wa Al-Mansur bai'a, Abu Ja'far al-Mansur mun yi masa bai'a a wannan lokaci. Imam Malik ya ba su fitawa ya ce inna ma kuntum mukrahina wa laysa lil mukrahin bai'atun. Ku je ai tawaye tare da ku akan Abi Ja'far al-Mansur domin an tilasta muku ne, shi ko wannan kan tilasta ba bai'a a kansa. Wannan tana nan ita ma a rubuce. In ka koma cikin Albidaya wan Nihaya, hatta al-Imam Ibn Kasir ya kawo ta. Hakanan idan ka da shi a wannan lokacin a shekara ta 145 ɗin, akwai Abdulaziz Darawardi, malamin hadisi ne, akwai Abdullahi bin Umar ibn Hafs ibn Asim, akwai Muhammad bin Amr ibn Alkam al-Laifi, akwai Abdulhamid bin Ja'far, akwai Abu bin Abi Sabra, akwai Abdulaziz bin Abdullahi bin Abdullahi bin Umar bin Khattab, akwai Muhammad bin Ajlan. Wannan fa duka idan ka lissafa sun ninninka malaman da ka kawo kan cewa wai sun ce ijma'i ne. Sannan ina kalubalantar ka yanzu a cikin tambayoyin da zan maka kafin lokaci yayi. Daga cikin waɗanda ka sahabban da suka yi fito na fito da su, hadisan tun da ka karanta an ji su, ina so ka kawo min sahabi ɗaya da wani wanda ini ya fita a wannan lokacin da aka yi shugabanni tawaye za a yaƙe su. Ka kawo min sahabi ɗaya cikin waɗanda ba su da ra'ayin fita da suka janyo waɗannan hadisan suka gaya ragowar sahabban cewa ga da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce dangane da a'immatul jawri.
Ina so ka kamun wani irin dalilai su sahabbai suka gaya wa waɗanda suka fito na fito da shugabanni a wannan lokaci. Ina so ka kamun. Idan kuma da kake cewa duk waɗannan sun yi nadama, to ina so da Allah idan ka zo ka karanta, ka buɗe littattafai, ka gaya mana ina suka yi nadama dangane da wannan abin da suka yi. Ko kuma za mu karanto maka maganganun da hatta Imam Az-Zahabi rahimahullahu ta'ala ya kan wasu daga cikin su wanda yake nuna gaskiya imaninsa akai. Hakanan daga cikin waɗanda Ibrahim ibn Abdullah ibn Hassan ibn Ali ibn Ali, shi ma ya fito na fito da Abi Ja'far Mansur, ya fito na fito da Abu Mansur. A wannan lokacin shi ma Abu Hanifa yi fatawa akan ayi biyayya gare shi, aje ayi tawaye ga shugaba. Daga cikin wanda suka fita cikin malaman hadisi akwai Yazid ibn Harun, akwai Abbad ibn Rawad, akwai Harun ibn Sa'd al-Ijli, akwai Isa bin Yunus, akwai Khalid ibn Abdullah al-Tahan, akwai Abu Khalid al-Ahmar, akwai Abu Sa'id al-Kilabi al-Wasiti. Haka nan banda nan a shekara ta, Assalamu alaikum.
Muna jinka, ana jinka sosai.
Assalamu alaikum.
Ana jinka, ana jinka, ka ci gaba.
So Waɗannan banda su, a shekara ta 199, a shekara ta 199, lokacin khilafa na Ma'mun, Muhammad ibn Ibrahim ibn Sa'il ibn Ibrahim ibn al-Hasan ibn al-Hasan ibn Ali ibn Abi Talib, wanda aka sani da Ibn Tabataba, shi ma ya yi fito na fito da Ma'amun a wannan lokaci, wanda cikin malaman hadisi da suka fito suka taya shi wannan fito na fito da shugaba akwai Ali bin Hakim ibn Zabiyan al-Audi, akwai An-Nadr ibn Anas ibn Malik, akwai Abu Muhammad al-Wasiti at-Tahan. Wannan tashi a kawo ka zuwa karni na ɗaya da na biyu, gashi an kama ka zuwa shekara ta 199. Idan ka isa, waɗannan da ka zo ai ga su, kowa duniya ya ji, sun ji adadin mutane da yawa. Ka zo ka gaya mana cewa kowa gashi wani kaza da kaza yana dama, wani kaza da kaza ya yi nadama. Da haka ka daina tunanin wai za ka yi wasa da hankali, duk mun san me yake. Abu na biyu, cikin abubuwan da ka faɗa, a ta abubuwan da ka karanta, ai akwai abubuwan da suke na nasara ne na zuciya. Misali, yanzu da ka zo kana magana akan wai ai saɓanin daga baya ne, ina so dan Allah ka ɗauko Sahihi Muslim, ka ɗauko sharhin Nawawi, ka karanta musu mai Qadi Iyad ya faɗa a ƙarƙashin wannan hadisin da ya hakaito ijma'i. Ina so ka karanto har ƙarshen magana, inda shi ma al-Imamu Al-Qadi Iyad da al-Imamu Nawawi ya kama maganar sa, ice da shi ana tunanin da akwai saɓani, amma ana ganin ijma'in daga baya ya faru. Balle ka ki rushe magana ta Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullahu ta'ala, shi ma cewa daga cikin hanyoyin da za a haɗa tsakanin wanda suke ganin a halittar fito na fito da shugaba da wanda ba sa gani shine me da akwai saɓanin, daga baya aka samu me aka samu haɗin kai. Haka nan banda shi, Ibn Arabi al-Maliki da kake kama kansa a cikin Al-Ahwazi, shi ma idan ka koma za ka ga maganar da ya dangane da saɓani a cikin littafin sana al-Masalik fi Sharh Muwatta Malik, wanda ya rasu shekara ta 543, da ya zo kan wannan hadisin cewa Allah ne nazi'a illa man laysa huwa min ahli, sai ce ikhtalafa an-nasu fi dhalika qadiman wa hadithan. Shi yana ganin har zuwa lokacin Alqadi Iyad ma akwai saɓani a kai. Banda shi, don gidan Muhammad dan Abdul Wahhab, ina son da kai hanya ne, don gidan Muhammad dan Abdul Wahhab shi ma ya tabbatar da wannan saɓani a cikin Jawabu Ahli Sunnan Nabawiyya fi Naqd Kalam Shi'a a Zaidiyya. Shi ma da yazo ce ikhtalafa Ahli Sunna wal Jama'a fi hadhihi al-mas'ala. Haka nan banda shi, a Sheikh Muqbil da muka kama maganarsa, yace an yi saɓani, shi ma ya tabbatar da akwai saɓani. Haka nan banda shi, mun kama gana da Sheikh Al-Muallimi a cikin At-Tankil, shi ma ya tabbatar cewa an yi saɓani. Duk za mu zo mu karanta a mutane. Da haka kai da kake ganin wai a'a ka maka gashi an ka maka adadi na mai yawa na mutane, idan so kake a gaya maka maraji da zaka ga waɗannan
Lokacin ka yayi, malam. Lokaci yayi, lokaci yayi.
Duka akwai su.
Kabiru.
Bismillah.
Kabiru, lokacin ka yayi.
Bismillah rafa.
Yawwa.
To, alhamdulillah jama'a, alhamdulillah. Da farko kun ji tambayoyin da muka yi wa Kabiru Bashir Abdulhamid, tambayoyin da muka yi masa saboda ba don komai ba wallahi, saboda muna so ya zama ya haska wa jama'a ina ma ya dosa ko me yake son tabbatarwa. Saboda bai kamata a ce kana da hankali kuma ka zo ka dinga abu la ƙa'ila, baka san menene manufarka ba ma, baka ma bayyana wa al'umma mai ka zo yi ba. Mu da ke a bayyana lamarin mu yake, muka ce mun zo kare aƙidar cewa ba a ɗaukan makami a yaƙi azzalumin shugaba matuƙar bai kafurta ba. Wannan aƙidar ita muka tsaya muke karewa, muke tabbatar da cewa aƙida ce kuma ijma'i ne na Ahlus sunna. To kaga ya kamata a ce yanda na tambaye ka ɗin nan, kafin ka buɗe jawabanka, ya kamata a ce ka gaya mana me ka zo yi. Bai kamata a ce mutum ya ta hayaniya ba a san meye gharab, ba a san menene gayar bayananka ba. Babu bayanin meye gaya. Kana ta shirme, ba a san me kake so ka tabbatar ba. Kana so ka tabbatar da cewa ya halatta a ɗauki makami a yaƙi azzaluman shugabanni, ko kuma wata hidima kake yi wa wanda yake da wannan ra'ayin? Kana yi masa kai ba ka halatta ba, amma bari ka nuna masa cewa fa akwai ƙofar da zai iya ɗaukan makami ya yaƙi azzaluman shugabanni, yana da magabata. Me ka zo yi? Ka fahimce ni? Ka gaya wa mutane me ka zo yi. Ka gaya wa mutane me ka zo yi, wani abu ne mai mahimmanci. Sannan na tambaye shi, na ce masa wai ya yadda wannan aƙidar aƙida ce ta Mu'tazila da Khawarij? Nan ma bai ba da amsa ba. Ya kamata ka ba mu amsa akan tambayoyin da za su taimaka wa jama'a don a fahimci inda aka dosa. Amma wannan ɓata lokacin da za ka yi ta yi kana ɗaukan mu cikin juz'iyat, a tafi can ai ta faɗa cewa Ibn al-Arabi ya faɗa ko bai faɗa ba, Ibn Abdul Barr me ya ce a Tamhid, me ya ce a Listizkar. Ina ba da gabaice ni. Wannan kana son a wautar da hankalin mutane ne su sauka daga kan me aka zo tattaunawa a kai. Amma ba haka ba, ni yanzu ƙarara ne ma magana, na ce ma ijma'i a ƙarni na ɗaya da ƙarni na biyu ya tabbata, kawo min saɓani. To alhamdulillah, gashi ka lasafta waɗanda ka ce sun yi kuruji, sun yi saɓani. Kaga ɗauko Majmu'il Fatawa naka na Sheikh Islam Ibn Taymiyyah, ka buɗe juz'i na 6, shafi na 61, zan baka amsar gabaki ɗaya sunayen da ka lasafta. Gabaki ɗaya sunayen da ka lasafta, ga amsar nan a layi 5 zuwa 6. Ibn Taymiyyah ya ce: wa kadhalika al-aks idza ra'aita al-maqalata al-mukhti'a. Nace juz'i na 6, shafi na 61. Ibn Taymiyyah ya ce idan ka ga wata magana ta kuskure, ya za a gane magana ta kuskure? Maganar da za ta ci karo da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ko baka yadda cewa hadisan sun hana kurujin ba? Wai Kabiru, ya kake tai mana salo na yan ikhwan ne? Ya kake tai mana salo na yan ikhwan, irin wannan mugun salo na makirci? Wai in kawo ma wai sahabin da ya kafa hujja da hadisan. Allahu akbar! Waye rawaito hadisan? Jama'a, bari dai karanta masa wannan magana ta Ibnu Taymiyya. Ibnu Taymiyya ya ce: wa kadhalika al-aksu idza ra'aita al-maqalata al-mukhti'ata qad sadarat min imamin qadimin. Idan ka ga wata magana ta kuskure ta faɗo daga bakin wani babban malami na musulunci, ƙadimin, tun a da, faghtufirat, wannan magana bata sa an soki wannan malami ko an bid'antar da shi ba, bal an nema masa uzuri li adami bulugil hujjati lahu. An yi haka ne saboda waɗannan magabata ana ba su uzurin cewa hujja bata kai musu ba. Sai ya ce: fala yughtafaru liman balagathu hujja maghtufira lil awwal. Uzurin da waɗancan magabata suka samu akan cewa hujja bata kai musu ba, Wanda ya zo daga baya yanzu, kama Idris Abdulaziz, da kai da kake ƙoƙarin nema masa hanya, ku da ku zo daga baya bayan an tsayar muku da hujja, to ba za ku samu irin wancan hanzarin da aka bawa magabata ba, in ji Ibnu Taymiyya. Yace fali hadha yubadda'u, dan haka za a iya bid'antar da ku. Ibnu Taymiyya ya ce fali hadha yubadda'u man balagatu wa ahadithu azabil qabr wa nahwiha idza ankara zalika. Ibnu Taymiyya ya ce wanda ya samu hadisan azabar kabari, ya ji su, ya san ingancin su, in ya zo ya ƙaryata, wannan ɗan biɗa ne. Wala tubadda'u Aisha wa nahwuha mimman lam ya'rif bi anna al-mauta yasma'una fi quburihim, fa hadha aslun 'azim, fatadabbarhu fa innahu nafi'. Qala Kabiru, Ibnu Taymiya ya ce ma fatadabbarhu fa innahu nafi'un aslun azim. Babu yanda za a yi a ce magabata waɗanda Shekul Islam Ibn Taymiyya ya wallafa littafi guda a kansu da nema musu hanzari da faɗin uzurarrukansu in suka saɓa wa wata tabbatacciyar sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ga uzurinsu, ga uzurinsu. Abinda na nema a wajenka shine wanda zai ƙaryata ijma'i a ƙarni na biyu da ƙarni na uku, wanda ya ce a ƙarya ne, Ahlus sunna ba su ijma'i ba a yaƙar azzalumin shugaba ba, ba wai waɗanda suka yaƙi azzalumin shugaba suka yi kuruji ba. Ina ba ta fahimce ni. To kaji amsa daga bakin Ibnu Taymiyya game da duk waɗanda ka lasafta ɗin nan. Ina so in yi talhisin ka cikin sauri, akwai abubuwa da yawa, amma saboda lokaci bari mazan ƙara sama waɗannan gaɓoɓin sannan dawo kanka. Kace Al-Husayn ibn Ali ya yi khuruji. A'a, Ibnu Taymiyya ya gyara maka, ya ce a'a, hamma bil khuruji. Al-Husayn ibn Ali ya yi yunƙurin ya yi khuruji ga Yazid ibn Muawiya, saboda bayan an tare shi a hanya, bayan ya isa Iraƙin, gwamnan Iraki ya turo da sojoji sun tare Husaini a Karbala. Ya ce musu, ya ba su zaɓin abubuwa guda uku, ya ce su bar shi ya juya ya koma Madina, ko su bar shi ya tafi har Sham, ya tafi wajen Yazid ibn Muawiya. Ya ce aba'u yadi fi yadihi, aba'u yadi fi yadihi. Ya ce musu ku banni in tafi wajen Yazid ibn Muawiya ibn ammi, in je in sa hannuna akan hannayensa in masa mubaya'a. Wato ya sauka daga kan waccan ziga da mutanen Iraki suka yi masa. Ko kuma ya ce a bashi ya tafi As-Sugur. Ya ce zaɓi na uku, su sake shi ya tafi As-Sugur. Fa abau illa asrahu, suka ce a'a, wai ba su yarda da ko ɗaya daga cikin ukun nan ba, sai dai su riƙe shi a matsayin bawa. Don haka ya yi yaƙi ne akan a kama shi a matsayin bawa, ba ya yi yaƙi a matsayin kuruji da fito na fito ba. Ka gane, Kabiru? Wannan ma tadabbaru fa innahu muhimmun, kama qala laka Ibnu Taymiyya. Sana abu na biyu, alharra, yaƙin Harra da aka yi a Madina. Yaƙin Harra da aka yi a Madina, cewa Muslim ibn Uqba shine gwamnan Yazid ibn Muawiya, mutanen Madina suka haɗu suka kore shi. Daga baya ya dawo da runduna, aka afka musu da yaƙi. Waɗannan suka fito sun kori shi Muslim ibn Uqba. Muslim ibn Uqba kuma ya dawo da runduna ya afka musu da yaƙi. Istahallal Madina. Kaga Madina harami ce. Abinda ake cewa, har Imamu Ahmad yake faɗa game da Yazid ibn Muawiya da yace la nuhibbu, sai aka tambaye shi aka ce limaza, yace istahallal Madina, ya zo ya afka wa mutanen Madina da yaƙi. Ina ba ta gabance ni, su korar gwamna suka yi, yaƙi aka zo aka far musu da shi. Ka fahimce ni? Aka yaƙe su. Ina son ka dinga bin kalmomin kana fahimta. Sannan maganar da kai cewa a kawo maka ina ne Imamu Malik ya tabbatar da khuruji. Ka ce Imamu Malik ya bada fatawa kama yadda Ibnu Kasir ya kawo. To bari nuna ma wani abu.
Bari in nuna ma wani abu mai mahimmanci, Malam Kabiru. Bari in nuna ma wani abu mai mahimmancin gaske. Imamu Malik alaihi rahmatullah, kama yadda ya zo ta hanyar Yahya ibn Yahya, tilmiz Malik, ɗalibin Imamu Malik kenan. Wannan an ka duba al-I'tisam na Imamu Shatibi, juz'i na 3 a shafi na 46, yace: wa qad qila li Yahya ibn Yahya tilmiz Malik al-bai'atu makruha. An tambayi Yahya ibn Yahya, ɗalibin Malik wanda ya rawaito Muwatta, aka tambaye shi aka ce masa: "Albai'atu makruha?" Qala la, yace a'a. Qila lahu: fa in kanu a'immata jawrin? Sai aka ce wa Yahya ibn Yahya, idan azzaluman shugabanni ne fa? Faqala, sai yace: qad baya a Ibnu Umar Abdul Malik ibn Marwan. Sai Yahya ibn Yahya yace ai Abdul Malik Ibn Umar ya yi mubaya'a ga Abdul Malik ibn Marwan, wa bisayfi akhadha al mulka. Abdul Malik kuma abu ne sananne, da ƙarfin tuwo da makami ya kwaci mulki. Shi ya aiko ma Hajjaj ibn Yusuf ya kashe Abdullahi ibn Zubair. Yace: akhbarani Malikun anhu annahu kataba ilaihi wa amara bis sam'i wa ta'a ala kitabillahi wa ala sunnati nabiyyi. Qala Yahya: wal bai'atu khairun min al furqa. Ka duba al-I'tisam na Imam Shatibi, juz'i na 3, shafi na 46, kamar yadda na gaya ma. Ina ba da gabance ne. Sannan wai in kawo su wane ne da suka yi wa sahabbai inkari, su wane ne suka ce musu ga hadisai, su wane ne suka kafa hujja da waɗannan hadisan? To gaskiya Kabiru, ya kamata ka ji tsoron Allah, ka fito ka gaya mana menene ra'ayinka kan hadisan nan. Ka gaya mana menene ra'ayinka kan hadisan nan. Kana ganin wato waɗannan hadisan, idan ba a taɓa rawaitowa cewa wani sahabi ya kafa hujja da su ba, wato akwai matsala ne kan hadisan ko yaya? Me kake nufi? Ka gane? Lokaci yayi ko? Lokaci yayi. To lokaci yayi. Bismillah, Malam Kabiru.
Nabiyina Muhammad wa alihi saunana. Kamar yadda dai na faɗa ne, na san wasa za ka yi da hankalin mai sauraro, ba tsayawa za ka yi a tattauna a kan matsala ɗin ba. Mu ɗauko maganar ka ta Shekul Sami Taimiyya da kake yi, ina gabatar da alaƙa da tambayar da aka yi maka kan ainihin abin da ya faru dangane da malaman da aka lissafo maka, dukkan sahabbai da tabi'ai da tabi'u tabi'in wanda aka lissafo, alkawarin da kai cewa kai duk malamin da ce ya yi fito na fito da shugaba, to a rawaito cewa ya yi nadama. To da sai ka kawo malaman da muka kawo maka, ina ga akalla a sun haura mutum kusan 40 waɗanda aka lissafo, amma baka iya buɗe littafi kawo inda suka yi nadama ba, sai wani zancen ka tafi daban. Wannan shine abin da nake ga maka cewa ba za ka tsaya akan maudu'i ba, za ka yi dawo ne kuma mutane suna jin ka. Duk da ka gudu ka bar wancan matsalolin da su ne asalin tattaunawa, kuma gashi ita ma wacce ka shirya mata, ka tsara mata, ga yadda take kasancewa. Abu na biyu, kana cewa wai mutanen Madina wai ba su yi khuruji ba. In ta ga baka buɗe littafi ka karanta ba, amma bari dan in karanta maka daga cikin littattafai. In fara daga abun nan, subhanallah, in fara daga Ibn Kasir rahimahullahu ta'ala. Ibn Kasir ga abu da yake cewa a juz'i na 11, shafi na 655 a cikin Albidaya wan Nihaya, yake cewa: walamma kharaja ahlul Madinati an ta'atihi wa khala'uhu wa wallaw alaihim Ibn Muti' wa Ibn Hanzala, lam yazkuru an Yazid wa huwa ashaddu an-nas adawatan lahu illa ma dhakaruhu anhu min shurbi al-khamra wa itiyanihi ba'da al-qadhurati. Ibn Kasir ke cewa cikin Albidaya, lokacin da mutanen Madina suka fito, suka fita daga da'a ta Yazid, suka cire shi, suka cire shi, kaga sun masa mai tawaye kenan. Kai ka ce ba tawaye suka yi ba, a'a, wai gwamnansa suka kora. Kaga wannan magana ta cika da abin da ka faɗa, gashi nan a cikin Albidaya wan Nihaya. Banda nan, ka koma cikin Sahih Bukhari hadisi na 7111, da cikin Sahih Muslim hadisi na 1851, za ka ga me Nafi ke cewa lamma khala ahlul Madinati Yazid ibn Mu'awiyata, lokacin da mutanen Madina suka cire Yazid dan Mu'awiya, ki faɗi kisa na sai na Abdullahi dan Umar da batun danginsa da ya tara akan cewa kada su shiga cikin wannan tawaye da aka yi musu. So kaga batun yau zo ka ce wai kai ba cire ba tawaye suka yi ba, koran gwamna suka yi, to ina ga da Allah ka dan ka mana inda ya zamto haka cewa ba kora ba tawaye ba ne wannan. So kaga wannan shine maudu'in da muka yi maka, ka kasa kawo malaman da suka saba ko suka dawo daga riƙe abin da suka yi na khuruji ko suka yi nadama a kai, sai wannan zancen da ke yi. Abu na biyu a gurguje cikin abubuwan da ka faɗa, na rubuta su a nan. Batun kashe wai Al-Hussein radiyallahu ta'ala anhu wa bai khuruji ba, shi ma kaga wannan rashin sanin abin da yake na tarihi ne. Duk wanda ya karanta tarihi ya san cewa sai na Al-Hussein tun kafin ya bar Madina, sai da saƙonni da wasiƙu na mutane suka zo masa na bai'arsa, kuma dukkanin sahabban da suka tare shi, abin da sai na Al-Hussein yake gaya musu kenan dangane da mutanen da suka turo suka yi masa bai'a, adadin wasiƙun da suka turo masa. Wannan kisa ina ga sananniya ce a wajen hatta waɗanda kusan za ka iya cewa ba cikakkun ɗaliban ilimi ba. Amma yau abun mamaki wai ka ce wai sai na Al-Hussein wai ba khuruji yayi ba, wanda wannan ita ma insha Allah ta'ala zan zo zan karanta maka ita daga cikin Albidaya wan Nihaya. Abu na uku, maganganun da kai a baya, saboda ban san ka biyo wani abu wanda yake bashi ne, zan kara maka da shi, inda wannan ka kasa ba da amsa a kai. Bari mu sake loda maka wani aikin. A cikin maganganun da kai a baya, ka yi batu na wai ha'inci, da wai cewa wai na yi ha'inci wajen karanto maganar da Ibn Yunus ya kawo, wanda ina ga idan akwai wanda ya ha'inci bai wuce ba, saboda ka da maganganu guda biyu wanda suke kuma daban-daban ne, sannan kuma ka ɗauko abin da littafin da ba daga nan ne ɗauko magana ta ba. Maganar da ka kawo ta ne daga cikin littafi na Ahkamul Qur'an Ibn al-Arabi al-Maliki, duk da tana cewa wai daga cikin Sauratul 25 min Yanayar wai na ɗauko maganganu na. Ni kuma Allah shaida ne, ina ga sai ɗazu da mamawa na karanta shi wannan littafin da kake magana, a nan ma na gano wani kuskure da kake yi na kana cewa wai littafi na Muhammad Abdul Maqsud, ashe ma ba littafinsa ba ne ba. Ɗazu da magana wallahi na gama karanta ne, ba wai tun a baya ba. To maganar da na kawo na cikin Aljami Masail Mudawwana, zan karanta maka ita ka ji, mutane kuma alƙalanci su ga ta yi daidai da maganar wancan da kake magana na cikin littafi na Ahkamul Qur'an, ko kuma da bambanci a tsakaninsu. Ga abin da yake cewa: fa wajaba al muslimina jami'an bi hadhihi al ayati qital al khawarij wa ahli al asabiyya. Wannan aya sai ta wajabta wa musulmai da yaƙi khawarij da ɗan asabiyya. Wa hadha in kana al imamu adilan, wannan idan shugaba ya zama adali, to aka samu wanda suka fito na fito da shi, to su taya shi yaƙin su. Wa amma in lam yakun adilan, amma idan ba adali ba ne ba, wa kharaja alaihi adlun, aka samu wani adali itawa ya gare shi, sai ce fa alayka al-khuruj ma al-adli. Da haka wajibi kai fito na ka fito tare da wannan adalin wajen tumbike wanda yake mai azzalimi, hatta ya zahara dinullah, har addinin Allah ya zamanto ya bayyana. Kaga kana cewa maganganun ba su da alaƙa da khuruji. Ga abin abu a fili ne cewa Duk sanda aka samu a mutane biyu, ɗaya adali ne, ɗaya adali ne, ɗaya kuma shugaba ne wanda ke ba adali ba, adalin ya tashi zai masa tawaye, aka ce ka kasance tare da adali. Sai bai magana cewa wai ba a fahimci magana ba, ko magana ce wacce take ta ko magana ce ta ha'inci.
Lokaci bai ba. Kabiru, lokacin ka bai ba.
Haka ci gaba da cewa in kana al-khariji ghayru adilin.
Kabiru.
Idan wanda ya fito na fito, lokaci bai ba, da minti da 14 kasa saura na minti 1 da wani abu yanzu.
To, mu je.
Wa in kana al-khariji ghayru adilin, idan kuma wannan tawayen ba adali ba ne ba, fa yasauka al-wuquf illa an turadda nafsaka wa malika, fadfa an nafsika wa malika wa anzil muslimin. Idan dan tawayen ya zama ba adali ba ne ba, ice to kawai kakka shiga, ka tsaya kawai. Da za ka karanta maganganun a har zuwa ƙarshe, zan sake karanta idan lokaci na yayi, zai tabbata wake ashe na da sauran minti 2 ma. A ƙarshe sai yake cewa
Wannan minti 2.
Ce wa in kanu yatlibuna alwali az-zalim, in kuma yan tawaye ya zamanto sun tona fito da azzalimi, shugaban zalimi ne, fala yajuzu laka dafu anhu, kakka kare shi, wal qiyama alayhi, kakka tsaya ka bashi wani kariya. Wala yasauka alwuqufu anil adli, amma duk inda abin da yake wajaba a kanka shine tsayuwa tare da ai kana huwa alqa'im, sawa'un shine wanda ya tsayu aw maqum alaihi, wanda ya fito tawaye ko kuma wanda ake wa tawayen. Wala yajibu ala muslimina qital fi'atil baqiya. Kaga wannan magana duka magana ce ta cewa duk inda adali yake, inda aka samu dan tawaye adali, ya ce to ka kasance tare da shi.
Malam Kabiru, lokacin ka yayi.
Idan kuma shugaban shine adali, to ka bashi kariya.
Kabiru.
Sai yake cewa
Lokacin ka yayi.
Bismillah.
Yawwa. To, jama'a, kun ji shi da yana ta dan buge-bugensa, tunda dai lokacinsa ne. To, amma gaskiya ni abin da na so a ce Kabiru ka yi shaja'a sosai, na so a ce ka yi jarumta wallahi. Wannan gaba da na tambaye ka, ka fito ƙarara ka ce ga gayar da kake tattaunawa saboda ita. Wannan yana da mahimmanci sosai. Ni na ce ga abin da nake yi, ga akan abin da nake gwagwarmaya, ka faɗi me kake so ka tabbatar. Kana so ka tabbatar da halaccin ɗaukan makami da yaƙar azzalumin shugaba, ko kuma a'a, baka yadda da yaƙar shugaba ba, kuma baka yadda? Sai na maimaita ma wannan fa, dole sai na maimaita ma, ba zan manta ba saboda mahimmancin wannan gaba. Ko kuma kana tare da ni akan cewa ba a ɗaukan makami a yaƙi azzalumin shugaba, amma dai ka zo ne don ba da ƙofa ga Idris Abdulaziz don ya samu damar yaɗa aƙidarsa, a nuna masa cewa yana da magabata, amma kai baka goyon bayan aƙidar. Ka gaya mana aƙidarka akan wannan. In ka dawo, in ka samu lokaci, in ka inda hali, in za ka iya, da Allah ka yi bayani kan wannan gaba, tana da muhimmanci. Ka faɗi me aƙidarka, daga nan sai a fahimci me kake yi gaba ɗaya ma. To, na ce sahabbai sun yi nadama. Duk sahabban da suka shiga waɗannan fitintunu da suka faru a farkon musulunci, tun daga kansa Aisha radiyallahu anha da makamantanta, har Al-Husain ibn Ali, har Aliyu ibn Abi Talib, su Muawiya da sauransu, duka waɗannan sun yi nadama. Duka waɗannan sun yi nadama. Barin kawo ma wa ya faɗa, barin kawo ma wanda ya faɗa. Idan ka duba musannaf na Abubakar ibn Abi Shaiba, asar mai lamba ta 38,831, daga Sulaiman ibn Sard al-Khuzai, qala lil Hasan ibn Ali, ya tambayi Hasan ibn Ali, ko ya ce wa Hasan ibn Ali, "I'zar li inda amirul mu'minin," ya ce ka nema mun uzuri a wajen Aliyu ibn Abi Talib mahaifinka, fa inna ma mana'ani min yawmil jamal kaza wa kaza, abin da ya hana ni ban zo wannan yaƙi na Jamal ba wani uzuri ne kaza da kaza. Qala, fa qala al-Hasan, sai al-Hasan ya ce masa, laqad ra'aytuhu, na ga Aliyu ibn Abi Talib mahaifina, hina ishtadda al-qitalu, lokacin da yaƙi ya kaure, Tsakanin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yaluzu bi, yana ɓuya a bayana, wa yaqulu, yana cewa ya Hasan, yana cewa ya Hasan, lawadittu anni mittu qabla hadha bi 20 hajja. Ali ibn Abi Talib ya ce wallahi na yi nadamar da na yi da na sanin ina ma na mutu shekara 20 da suka wuce. Haka nan idan ka duba as-sunna li Abdullahi ibn al-Imam Ahmad, asar mai lamba ta 243, da Mu'jam Tabarani 203, da Tarikh Dimashq Libni Asakir juz'i na 42 a 458, nan ma an Qais ibn Abbad qala qala Ali libnihi al-Hasan yawm al-Jamal, ya ce Ali ibn Abi Talib ya ce wa ɗansa Hassan, ya Hassan, ya Hassan, laita abaka mata min 20 sana. Ali ibn Abi Talib ya nadama ya ce ina ma a ce babanka ya mutu shekara 20 da ta wuce. Qala fa qala al-Hasan, sai Hasan ya ce masa ya abati qad kuntu anhaka an hada. Sai Hassan ya ce baba, ai ban goyi bayan wannan ba, kafin wannan abu ya faru ina cikin waɗanda suke faɗakar da kai cewa kada a yi haka. Qala ya bunayya lam ara al-amra yablughu hadha. Sai Ali ibn Abi Talib ya ce wa ɗansa Hassan, ban yi tunanin abin zai kai wannan matakin ba. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Minhajus Sunnah Nabawiyya, juz'i na 4, shafi 535, Ibn Taymiyyah ya ce wa Ali radiyallahu anhu fi akhir al-amri tabayyana lahu anna al-maslahata fi tarki al-qitali a'zamu minha fi fi'li. Ibn Taymiyyah ya ce a ƙarshe Ali ibn Abi Talib ya yi nadama, yayi gaba ya ƙara cewa wa ashabuhu kanu afdala wa qala, yayi gaba Ibn Taymiyyah ya ƙara cewa wa ashabuhu, Ibn Taymiyyah ya ce sahabban manzon Allah kanu afdala qurunil ummati fahum a'rafu al-quruni billahi wa ashadduhum lahu khashya. Ibn Taymiyyah ya ce sahabban manzon Allah su ne ƙarni mafifici a cikin wannan al'umma, sun fi kowa sanin Allah, sun fi kowa tsoron Allah. Sai ce wa kanu aqwaman nasu bitauba, sun fi kowa cancantar Allah ya datar da su su tuba, fi hayatihi wa ba'da mamatihi, a rayuwar manzon Allah da bayan mutuwar manzon Allah su suka fi kowa. In dai Allah zai datar da wani in yayi kuskure ya tuba, to Ibnu Taymiyyah ya ce sahabbai sun fi kowa cancantar wannan. Sai ya ce faman zakara ma iba alaihim wa lam yadhkur taubatahum allati biha rafa Allahu darajatahum kana zaliman lahum. Ibnu Taymiyyah ya ce duk wanda ya ambaci inda suka yi kuskure, suka yi laifi, suka yi wani aibi, ba tare da ya faɗi inda kuma suka tuba Allah ya gafarta musu ya ɗaga darajarsu ba, kana zaliman lahum, to wannan ya zalunci magabata, ya zalunci sahabbai. Kama yanda kai yanzu ka zalunce su, ka lasafto mutum 40, ka zalunce su, ka bayyana cewa sun saba wa hadisan manzon Allah, sun yaƙi. Dole ka yadda da wannan, Kabiru, dole ka yadda da wannan ƙadir ɗin, dole ka yadda cewa sun saba wa hadisan manzon Allah, sun yaƙi a immatul jauri, saboda na san ba za ka iya ƙaryata hadisan nan ba, ba za ka iya musanta su ba. In ka yadda cewa sun saba wa hadisan manzon Allah, to ka faɗi aibin su ne kuma baka nemo inda suka tuba ba, kai azzalimi ne, inji Ibnu Taymiya, ka zalunce su. In ka samu wani laifi na magabata na sahabbai, to ka nemo, za ka samo inda suka tuba. Ibnu Taymiya ya ce su suka fi kowa cancanta Allah ya datar da su. Da ya gaba sai ya ce wa Ali ibn Abi Talib nadima ala umurin fa'alaha min al-qitali. To bari ka ji, banda Ali ibn Abi Talib, ya ce Abdullahi ibn Amr ibn al-As. Idan ka duba Tabaqat na Ibn Sa'ad, juz'i na 4, shafi na 266, Ibn Sa'ad ya kawo an Abi Mulaika, daga Abi Mulaika kala ya ce kala Abdullahi ibn Amr, Abdullahi ibn Amr ya ce mali wal Siffin, mali wa qitalil muslimin, lawadittu anni mittu qabla bi 10 sinin. Abdullahi ibn Amr ibn al-As ya ce yayi nadamar abin da ya faru a Siffin, yana cikin waɗanda suka yi musharakar wannan yaƙi. Yace na so a ce na mutu shekara 10 da suka wuce.
Amma wallahu ala zalika ma darabtu bi sayfin wala ta'antu bi rumhin wala ramaitu bi sahm. Yace amma wallahi ban ɗaga takobi na daki wani ba, ban soki wani da mashi ba, ban kuma jefa kibiya ba. Kaji Abdullahi ibn Amr shi ma yayi nadama. Mu je Aisha radiyallahu anha. Qalat Aisha: lawadittu anni lam asir. Tace wadittu anni lam asir masirin alladhi sirtu wa anna li ashara auladin min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam sakiltuhum kulluhum mislu Abdurrahman ibn al-Harith ibn Hisham wa kana rajulan sharifan sakhiyan mariyan. Wannan yana cikin tabaqat na Ibn Sa'ad, juz'i na 5, shafi na 6, da Tarikh Dimashq na Ibn Asakir. Aisha ta ce ta yi nadamar wannan fita da ta yi ta haura kumi. Ta ce ina ma a ce ta haifi ‘ya'ya 10 daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma ta yi asarar ‘ya'yan nan duk sun mutu. Ta ce wallahi da wannan ya fi mata sauƙi sama da wannan fita da ta yi yaƙi ya faru. Ka gane? Wa an ibn Abi Atiq qala qalat Aisha: idza marra Ibn Umar fa arunihi. Aisha ta ce musu, wannan yana cikin Tamhid al-Isti'ab na Ibn Abdul Barr da Tarikh Dimashq na Ibn Asakir. Ibn Abi Atiq ya ce Aisha ta ce idan Ibn Umar ya zo wucewa, da Allah a gaya mata. Ya ce falan ma marra Ibn Umar, da Ibn Umar ya zo wucewa, qalu hadha Ibn Umar, sai suka ce mata wannan shine Ibn Umar. Qala, sai ta ce: ya Aba Abdurrahman, ma mana'aka an tanhani an masiri? Ta ce me yasa baka hana ni ba? Qala ra'aytu rajulan qad ghalaba alayki. Sai Ibn Umar ya ce wani mutum na ga yaron jaye ki, zanantu annaki la tukhalifina, na yi tunanin ba za ki saba masa ba, ya'ani Ibn Zubair. Qalat amma innaka law nahaitani ma kharajtu. Aisha ƙarshe ta ce wallahi da ka hana ni da ban fita ba. In ka duba Zaila'i cikin Nasbur Raya, juz'i na 4, shafi na 69, Zaila'i ya ce wa qad azharat Aisha nadam. Ibn Taymiyya kuma ya ce ma dukkanin magabatan nan da zaka bincika zaka tarar inda suka yi nadama, kuma idan ka rawaito inda suka yi yaƙi suka saba wa hadisan manzon Allah, baka rawaito inda suka yi nadama suka tuwo wa, kai azzalimi ne Kabiru, inji Ibn Taymiyya, ba inji ni ba. Ka fahimce ni? Maganar da kai a nan dukka maka mace Kabiru, wallahi tallahi dukka maka maka ke ka rasa ma ya za ka yi. Cewa wai littafin Sauratul Khamis wal 20 min Yunayir, wai cewa wai na ce wai na Muhammad Abdul Maqsud ne. A'a, na Mamduh Jabir ne. Muhammad Abdul Maqsud shi yayi ta haƙiƙi, shi ta haƙiƙi yayi da ta'liqat yayi wa ɗalibinsa Mamduh Jabir. Na'am jama'a, lokaci yayi, lokaci yayi jama'a. Na ji kamar kana magana Kabiru, cewa wai lokaci na yayi, lokaci yayi. To ya haƙuri, ya haƙuri Kabiru.
Ala, wato wanda bai san ka ba sai ce kai karatu. Ala kawai dariya sosai sosai. Wato muna magana akan alkhuruji ala immatil jauri, fito na fito akan shugabanni azzalumai. Ka maimakon ka ba da amsar da na tambaye ka ɗazu a baya na malaman da na lissafa maka fito na fito da azzaluman shugabanni wanda aka ce azzalumai ne, ka kaurace wannan tambayar. Yanzu ka tafi kana magana akan yaƙin Jamal da yaƙin Siffin. Wannan shine ƙarshen abun kunya. Yanzu ina kallon masu comment suna ta cewa masha Allah, Allah ta karatu, su ba su fahimci wannan da kai musu ba. Tunda magana muke akan cewa shin ana fito na fito da shugabanni azzalumai, yanzu kana so ka ce wal iyazu billah suna na Aisha suna kallon Sayyidina Ali a matsayin shugaba da bai kamata in faɗi wannan kalmar ba, shi yasa yanzu kake kawowa. Kaga wannan kadiya ce wata ta daban wanda ba a kanta ake magana ba. Maganar da muke yi magana ce kan fito na fito da azzaluman shugabanni. Shi sa muka kawo maka waɗanda suka yi na fito na fito da Mu'awiya, muka kawo maka waɗanda suka yi fito Afwan, waɗanda suka fito na fito da Yazid bin Muawiya, kai zan ce Yazid bin Muawiya. Muka kawo maka waɗanda suka fito na fito da su Ma'mun. Muka kawo maka waɗanda suka fito na fito da Abu Ja'far al-Mansur. Kaga duk wannan baka da amsa a kai. Shi yasa sai kai tadlisi, sai ka tafi kan mas'ala ta yaƙin Jamal da batun Nana Aisha da batun su Sayyidina Ali da makamantansu, wanda kuma wannan ba ita ce mas'alar da ake tattaunawa a kanta ba. Amma saboda ƙwarewa wajen tadlisi shi ne kai wannan dabara. To yana da kyau ka ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Wurin baka wani misali guda ɗaya kawai. Batu na yaƙar azzalumai da kawar da su, hatta a cikin sabon Annabi sallallahu alaihi wasallama akwai wanda suka yi nadama cewa me yasa ba su yaƙe su ba. Daga cikin wanda suka yi wannan nadama akwai Sayyidina Abdullahi Ibn Umar, Allah ya kara masa yadda, kamar da yanzu zan karanta maka kaji daga bakinsa. Ka abin da yake cewa a afuwan na sun wajen ne. Yawwa, alhamdulillah. Ga abin da Abdullahi dan Umar, Allah ya kara masa yadda, yake faɗa, kamar yadda ya zo a cikin Tabaqatul Kubra na Ibn Sa'ad a juz'i na 4, shafi na 185. Shi Abdullahi dan Umar na dama yake ma me yasa bai yaƙi rundunar da aka turo ta yaƙe su ba. Ya kawo isnadinsa har zuwa kan Yazid ibn Harun, daga Al'awwam ibn Haushab, daga Ayyash al-Amiri, daga Sirri Zubairi, yake ta amma asaba Ibn Umar al-khabar alladhi asabahu bi Makkah farumi hatta asaba al-ard fa khafa an yamna'ahu al-alam fa qala ya ibna umm ad-dahma iqdi bi al-manasik. فلما اشتد وجعه بلغ الحج فأتاه يعوده فجعل يقول لو أعلم من أصابك لا فعلت وفعلت. فلما أكثر عليه قال أنت أصبتني، حملت السلاح في يوم لا يحمل فيه السلاح. فلما خرج الحجاج قال ابن عمر، شيء محل الشاهد، ما آسى من الدنيا إلا على ثلاث: زمع الحواجب ومكابدة الليل، وإلا أكون قاتلت هذه الفئة الباقية التي حلت بنا. Wace ce fi'atul baqiya? Yana nufin me? Yani al-Hajjaj. Yana nufin wannan bataliyar ta zo ta yaƙe mu ice mafi takaici na da ban yaƙe ta ba, mafi takaici na da ban yaƙe ta ba. Shi yasa malamai suke cewa hatta wannan ra'ayin nasa na farko wanda ɗazu na karanta hadisin na batun tara iyalansa da ya ƙarshen rayuwarsa sai da ya nadama saboda yawan abun da ya ne ice takaici na akan rayuwa shine abubuwan nan guda uku. Daga ciki shine yaƙin fi'atul baqiya da ban yi ba. Kace wannan babu shakka abu ne wanda har yanzu ina jin takaici a kansa. In dawo magana ta biyu, magana da kake ta yaudarar mutane da ita cewa me mawqif ɗina dangane da abin da kake tattaunawa. Mawqif ɗina ai wadih ne, cewa ka zo ka yi tadlisi, ka zo ka yi ha'inci, ka zo ka yi abin da za a ce ƙarairayi ne, in sahhat ta'bir, ƙarairayi ka zo ka yi akan abin da yake na cewa babu wanda ya taɓa Musa cewa an yi ijma'in ba Muhammad Abdul Maqsud ba. Wannan rashin amanar da ka gwada wa al'umma, muka fito muka ce a'a, ra'ayin jumhur shine ba a fito na fito da su. A matsayin nasiha gare ka cewa ka ji tsoron Allah subhanahu ta'ala, tsaya akan iya yadda abin nan yake. Na biyu, ka zo ka ce wai babu wani malami ko guda ɗaya da ya halatta fito na fito ga shugabanni. Muka ce maka shi ma wannan kuskure ne, domin akwai malamai da yawa da suka tafi akan wannan ra'ayi. Gashi mun ka maka wasu daga ciki, tun daga kan sahabbai zuwa tabi'ai zuwa atba'u tabi'ina.
Ka yi alkawarin cewa kowanne a cikinsu idan mun tashi Cewa yayi nadama a kai.
Kabiru, lokacin ka yayi. Kabiru.
A haba, haba malam, haba malam, ka dinga kula da lokaci. Abinda za ka dinga kalla Sai ya juya da minti 4, lokaci bai ba.
Lokacin ka yayi. Malam. Ga jama'a suna ba da shaida.
Wanda ya ce ma lokaci ya yi, ƙarya yake yi.
A sikat ne waɗannan.
Eh, wannan ba sikat ba ne ba, domin gashi da minti lokacin da kake magana sai ya cika da minti 4. Yanzu kaga idan na baka dama za ka yi magana da sai ka kai minti 14, ma'ana za mu kai awa 1 da minti 4 kenan, sai ka dakata, shine lokaci yayi.
To yanzu yanzu lokacin ka yayi ko bai yi ba?
Haka a kula Yanzu ina da minti kusan 2.5, lokaci bai minti 2.5 ya rage.
To ba matsala.
Wannan followers na kare suke cewa lokaci yayi. So da haka yanzu wannan ɗabi'ar da kake kawo ba misali a can da kai da rashin gaskiyar da ka nuna a tattaunawa, kuma alhamdulillah gyara ya samu. Kuma gashi ita ma din alhamdulillah ana bayyana mutane wuraren da ya kuskure a ciki. Batun ka ce babu wanda ya an kawo ka sahabbai, an kawo tabi'ai wajen sama da mutum 40, amma kasa kawo mutum ɗaya a ciki, sai ka sake wani tadlisi ka tafi zuwa ga wata matsala ta daban wacce ta koma ita ce ake tattauna ba, domin ana magana akan fito na fito da azzalumin shugaba ne. Sai na Ali baya cikin wannan tsarin, sai na baya cikin waɗannan mutane. Sai ka ga tadlisi kawai mutane muka da kai hanyar shi ba. So abubuwan da ka kawo ba zan sa ta ƙara ma da wani. Maganar da ka kawo na ɗazu da kake yi batun Abu Hanifa da ka kawo, magana tana nan kan cewa abubuwan da ka karanto daga cikin littafi na Aljassas, cewa kai ne baka fahimce su ba. Har asali shi Aljassas yana goyon bayan Abu Hanifa ne, amma sai da ya soki malaman hadisi. Da ka karanta a shafin da ka karanto zaka ga inda ya soki malaman hadisi. So da haka abin da shi mai wannan littafi ya yi na tsallake wasu abubuwa, a'a, ya riƙe point ne kawai, ya riƙe guraren da yake ganin su ne suka fi dacewa mafi bayyana a cikin zantuka, to su ne waɗanda ya riƙe. So da haka ka daina yin talbisi ga mutane cewa ka kama shi da ha'inci, ni ma ka kama ni da ha'inci. Yanzu ga shi har lokacin ka yayi wannan maganar da na kawo ta Ibn Yunus baka iya musa ta ba.
Kabiru, dai lokacin ka yayi.
Bismillah.
Yawwa. To, jama'a, kun ji tambayar da muke ta maimaita masa cewa da Allah ya fito ya faɗi aƙidarsa akan ƙadiyar nan, tunda ƙadiyya ce ta aƙida, ko da yana tare da mu, to ya bayyana cewa yana tare da mu akan aƙidar ba za a ɗauki makami a yaƙi azzalumin shugaba ba. Wannan shine abin da hadisan manzo Allah suka tabbatar. Ko da kana ƙaryata ijma'i, baka yadda akwai ijma'i ba, ba zai hana ka bayyana aƙidarka ba. Amma ya ce wai shi kawai wai aƙidarsa wadiha, wai wadih. Jama'a, kun yadda wai aƙidarsa wadiha kawai shikenan a bashi a haka? Wai ba zai fito ya faɗa ba, saboda yanzu in ya fito shi yanzu ba Dr. Idris yake so ya yi wa raddi ba, shi ba Dr. Idris yake so ya yi wa raddi ba, ɗan Ikhwan dai da yake ta magana su Muhammad Abdul Maqsud su ya zo karewa, su ya zo karewa. Da haka in ya bayyana cewa baya tare da aƙidar a ɗau makami a yaƙi azzalumin shugaba, kun ga yayi wa Dr. Idris raddi. Shi kuma mu ya zo ya taɓa, saboda mu muka taɓa malaman sayin Ikhwan. To da haka shine kawai yake cewa aƙidar sawabiha. A aƙida, Malam Kabiru, ba a ikhfa'i, babu ikhfa'i a aƙida, izhari ake yi, izhari kuma bi gunna. Eh, izhari ake yi bi gunna idan ana maganar aƙida. Ba wani abu na ɓoye ɓoye wai wadiha. Ka ce ga aƙida ta, ban da aƙidar a ɗau makami a yaƙi azzalumin shugaba, ko ina da aƙidar ya halatta a ɗauka a yaƙi azzalumin shugaba, shikenan, shikenan. Amma kana ta abubuwa, kana ta kai komo, babu wani amfani cikin abin da kake.